Sunana Muhammadu Mansur Sani, wanda a fina-finan Hausa ake kira na Malam Kwaram. Ni aminin Ibro ne, a Ibro kuma amini na ne. Dan dangantaka mu ta fi ƙarfin aboki. Mutumin da baka nan zaka je gidansa, bana nan zai zo gidana. Iyalaina da iyalansa an zama kamar ƴan uwan juna, ƴaƴana da ƴaƴansa sun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. To kaga amintaka ta kai amintaka. Kuma tun da muke da shi ba taɓa cewa ga wani rana ɗaya da muka samun saɓani da shi akan harkar zamantakewa ko harkar wannan sana'a ta fina-finai ba. Kuma Allah ya Ibro rasu ranar Laraba 10 ga watan Disamba, wannan rana ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ka bashi masauki aljanna, Allah ka sada shi da annabi.
Amin.
Yanda ɗan annabi yake faɗar annabi yake yin abu kuma saboda annabi, to Allah ka da da annabi.
Amin.
Allah ka albarkaci bayansa.
Amin.
Mu kuma Allah ya kyauta ƙarshen mu.
Amin. To bayan rasuwar marigayi Ibro, ya alaƙa ta ci gaba da tafiya tsakaninka da iyalansa?
Bayan rasuwar Ibro, alaƙa ta ci gaba tafiya ta zumunci, mu ziyarci mahaifiyarsa, mu je a gaisa da ita, mu nemi albarka, domin mata da ta kai shekaru irin wannan, ko da ba Ibro tsakaninmu da ita, to in ka je ka gaida su irin wannan tsofaffi, wani albarka ne da ka nema gurin tsofaffi, tunda Allah ya ce a daraja tsoho, ko da ba musulmi ba ne, daraja kurkura. To kuma muna zuwa muna ziyartar ta ƴaƴansa inda suka gani a matsayin baba yake. Ba wanda ya taɓa kama suna ya kira na ƴaƴan Ibro ya ce baba. Yanzu Hannafi in ya ganni, inda ka san ya ga Ibro haka za ga ina tsima ya durƙusa ya gaida ni. Haka Faisal, haka su Dada, duka ƴaƴan dukkan sun gani, wallahi za su durƙusa su ce baba ina kwana ko ina ne. To wannan alaka muna ganin ta ɗore daga ƴaƴansa har zuwa ƴaƴanmu, kuma sai abin da Allah yi.